Tsaro suka fatattaki ƙungiyoyi masu ɗauke da makami a iyakan Nijar da ƙasar Libi da ma wasu sauran labarai. A labaranmu ne za mu ji wasu muhimman kame-kame da jami'an tsaro suka yi wanda suke da alaƙa da taka dokoki da kuma nasarar daƙile wasu yunkurin safarar abubuwan fashewa da aka yi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da zuma shigowa da su cikin ƙasar domin tada zaune tsaye wanda jami'an tsaron don suke da ma wasu ƙarin labarai masu muhimmanci a ƙasar tamu jamhuriyar Nijar. Shin kun taɓa jin yadda direbobi suke amsa kuɗaɗe da zumar tsallakar da mutane bakin gurin bincike na jami'an tsaro a Nijar a matsayin cewa sun bayar da abubuwa ko sinadari wanda zai sanya a huce ba tare da an bincika kayansu ba? Wannan direban shine laifin da aka kama shi a ƙasar mu jamhuriyar Nijar, wanda jami'an tsaro suka kama shi, inda ya amshi kuɗaɗe daga hannun fasinjoji ko wanda suke saman motar shi da zumar zai fice da su wajen jami'an tsaro ba tare da an bincike kayansu ba. Al'amarin ya gudana ne a garin Gaya, kamar yadda shugaban jami'an tsaro na Gaya ya bayyana ma manema labarai. Direban da yake tuƙi ya lodo mutane da amsar kuɗaɗe wanda aka bayyana a matsayin dala 100 100. Wannan su ne cin hanci ko kuma abin da za a gyara bakin zare tsakanin shi da jami'an tsaro, wanda ya bayyana hakan a matsayin an bashi sinadari wanda jami'an tsaro ba za su bincika kayan fasinjoji ba. Inda aka bayyana hakan a matsayin babbar taka doka, kuma yana daga cikin dokokin da Nijar suke tsaurara matakai a kansu. Kowa ya sani a ƙasar Nijar yanzu ana cikin wani yanayi na bincike da kuma tabbatar da gane koma wane ne wanda yake shige da fice a bakin titi ko tsakanin manyan birane na ƙasar. Wanda wannan ya tilasta ma jami'an tsaro bincikar kowace mota da kayan da suke cikin motar. Amma shi direban ya yi kirarin cewa hakan ba za ya faru akan motar shi ba, inda ake zargin kan cewa yana da haɗin baki da shi da direbobi, wato da shi da jami'an tsaro wanda suke kula da hanyar a wannan lokaci. An dakatar da shi. Jami'an tsaro sun yi ƙarin bayani da bayyana cewa wannan abu ne wanda yake matsayin karya dokoki da ƙa'idoji na ƙasa, saboda haka zai fuskanci shari'a ta musamman da kuma yin bincike na musamman akan dalilin da ya sanya ya wannan aiki. In ma ya kasance yana da wasu jami'an tsaro wanda suke aikin tare, in ma ya kasance akwai wani dalili da ya sanya ya hakan. Ba a bayyana wasu kayayyaki na musamman wanda aka samu a cikin kayan fasinjojin ba. An bayyana wannan shine babban abu wanda ya sanya jami'an tsaro suka tsare shi direban. Kuma an tabbatar da cewa wannan direba yana da wasu abubuwa wanda ya kamata a killace shi, a bincike shi bincike na musamman domin tabbatarwa. Jami'an tsaro su ne suka bayyana hakan da kuma ƙarin bayani ga mai martaba da a wasu daga cikin al'umma na gari, inda suka bayyana hakan a matsayin babban abu na cimma maradi ko kuma wasu hanyoyi da ake amfani da su wajen shigo da kayayyaki marasa kyau a cikin ƙasar. Idan muka diba yadda Gaya take daga cikin yankuna na ƙasar wanda ake shigo da kayayyaki marasa kyau da kuma wanda ake amfani da su wajen tada zaune tsaye a cikin ƙasar. Shi ma direban ya bayyana ma duniya kan cewa wannan abu ne wanda ya kamata jami'an tsaro su tashi kai inda na'in wajen su ganin sun yi yaƙi da kowace irin ɓata gari daga cikin jami'an tsaro ko kuma bara gurbi wanda suke amfani da damar da suke da ita domin kuɓutar da wasu masu laifi ko shigo da wasu kayayyaki ba tare da an bincika ba. Al'ummar gari sun bayyana nasu farin ciki da daƙile wannan abu da kuma bayyana ma duniya irin wannan abu domin ya zamanto izina ga 'yan baya. Idan muka diba haɗarin da yake akwai wajen shigowa da wannan abubuwa, akwai abubuwa da dama wanda idan muka diba kayayyaki marasa kyau wanda ake shigowa da su daga wasu ƙasashen ƙetare zuwa cikin ƙasar mu. Wanda wani lokaci kayan sai su fito daga iyakan Nijar daga Gusum har sai sun kusan fita daga arewa kana a kama su. Wani lokaci su fito daga gabas har sai sun kusan huta daga yamma kafin a kama su. Kuma ana da tabbaci kan cewa makamancin wannan abu shine ya sa hakan ta faru. Al'ummar gari su ma sun bayyana nasu ra'ayi akan cewa wannan abu abu ne wanda yake da kyau, kuma sun jinjina ma jami'an tsaro bisa namijin ƙoƙarin da suka yi na dakatar da wannan shi direban. Kuma ana fatan za a bincike shi bincike na musamman da ma tabbatar da cewa an yi adalci akan wannan al'amari. Jami'an tsaro na Duwan, idan muka zo batunmu na biyu kenan, sun kama wasu kayayyakin fashewa da dama a hanya Tilaberi Niamey. Wasu kayayyakin fashewa sama da 1,500 wanda suka kama a hannun wasu mutane ɓata gari wanda suke ƙoƙarin shigowa da su cikin ƙasar mu ba bisa ƙa'ida ba, da kuma daƙile su da ma safarar su. Jami'an tsaron Duwan su ne suka yi wannan gagarumin aiki da nasarar kame na kayayyakin fashewa a hannun mutane wanda suka yi ƙoƙarin safar wannan kayayyakin. Ana zargin an shigo da kayayyakin ne ta ruwan Benin ko kuma ta tabki na ƙasar Benin wanda yake iyakar ƙasashen guda biyu. Ba a tabbatar ba, amma dai an tabbatar da cewa kayayyakin an kama su ne a samar hanyar Tilaberi Niamey, kuma jami'an tsaron na Duwan sun bayyana irin nasarar su da farin cikin su bisa daƙile wannan safarar kayayyakin fashewa.
Wannan abubuwa ana amfani da su wajen haɗa nakiya ko kuma wasu abubuwa da ake amfani da su domin binnawa da tayar da wani ƙaramin bam a bakin hanya. Kuma jami'an tsaro sun tabbatar da cewa wannan yunƙuri na musamman da abu ne mai matuƙar muhimmanci ga ƙasa domin daƙile bazuwa da yaɗuwa na kayayyakin fashewa da wanda 'yan ta'adda ko mutane na cikin daji suke amfani da su wajen haɗa nakiyoyi ko wasu abubuwan fashewa a cikin ƙasar. An bayyana shigo da wannan kayayyakin inda ake zargin cewa ƙasar Benin tana bayar da ƙofa ta musamman wajen amfani da ƙasarta wajen shigowa da su. Amma cikin ikon Allah, jami'an tsaron duwan na Niger masu kula da sama hanyar Tillabéri, Niamey su ne suke nasarar daƙile wannan kayayyaki. Wannan kayayyakin inda za su shigo su bazu cikin ƙasa, ba shakka za su yi matuƙar tasiri ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, kuma za su ƙara ba su ƙarfi wajen samun dama na bubbunnawa a sama hanya domin ƙuntata ma al'umma. Amma alhamdulillahi, jami'an tsaro sun yi nasarar daƙile wannan yunƙuri na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko mutanen masu tallafa musu. Kuma hakan zai ƙara ba jami'an tsaron dama wajen a ci gaba da sa ido a abubuwan da suke shige da fice tsakankanin wannan ƙasashen guda biyu har ma da sama hanyoyi. Ministocin tsaro na ƙasashen AES suna Ouagadougou, babban birnin ƙasar Burkina Faso, wato kafitan na ƙasashen AES a halin yanzu. Wannan taro ne wanda ya haɗa da ministoci daban-daban, kama daga ministocin cikin gida da ministocin, wato kama daga ministocin harkokin waje da ministocin tsaro, haka zalika da wasu ministoci daban-daban na ƙasashen AES. Su ne suke taro na musamman domin bita akan abubuwan da aka cimma a wannan shekaru 2 da wasu 'yan watanni na kafuwar ƙungiyar ta AES, domin ganin abubuwan da ya kamata a inganta wanda za su ba ƙasashen guda uku damar ci gaba da tafiyar da abubuwan da ya shafi harkokin diplomasiya na bai ɗaya, da kuma ganin wasu abubuwan da ya kamata a inganta ko kuma a ƙirƙiro sababbi wanda zai ba al'ummar ƙasashen guda uku damar tafiyar da abubuwa kai tsaye cikin sauƙi da lumana kamar yadda ake so. Wannan kuma jami'an tsaro ne na ɓangaren ƙasar Libi na gefen Khalifa Haftar, inda suka yi wani operation ko wani aiki na musamman na share duk wani datti da yake akwai tsakanin iyakar ƙasar da Chadi. Inda a ranar jiya jami'an tsaron na ƙasar ta Libi suka yi wani gagarumin aiki, aikin da ya ba su damar share wasu ƙungiyoyi da dama na masu ɗauke da makamai. Kuma alhamdulillah, cikin ikon Allah sun yi nasarar babbake motoci da dama a wannan yunƙuri ko aiki da suka yi. Ga dai bidiyon nan da abin ya kasance, mu gani ko kuma mu saurara domin gane ma idonmu yanayin abubuwan yadda ya gudana a iyakokin ƙasashe guda uku. Alhamdulillah, ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suke aiki a cikin ƙasashen guda uku sun shiga babban hannu ko kuma komar hukumar ƙasar ta Libi.
تم اقتحام معسكر وردقو في وادي شلومة. الله أكبر ولله الحمد. هاي دخيلتهم، تم التعامل معهم. الله أكبر. آليات كلها تم ضربهم. الله أكبر ولله الحمد. الجيش الليبي، القيادة العامة، تعليمات من نائب القائد العام، وادي شلومة، 200 كيلو على الحدود الليبية داخل الأراضي النيجيرية. الله أكبر ولله الحمد. لواء 604. هذه الورشة تحت طلحة، ورشة الصيانة جماعة وردقو. راحت أيام زمان، قلنا راحت. بإذن الله ما عاد تزال كل الدنيا بإذن الله. حسن وردقو بركة ورزق. مخيم وردقو كامل، ها؟ ولله الحمد. مخيم، هذه خيمة وردقو، ها. مربي حتى حمام. بس بروح مطول. اللهم بارك. سحر. تعاملوا بالسحر. شوف سبحان الله، كله حجابات وسحر. أعوذ بالله منهم. الحمد لله انصرنا عليهم. كلها سحارة.
الله عز وجل.
اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد يا رب. اللهم بارك. شوف نايم، الله يبارك. الصديق بيك أصفار مدعوم، مدعوم. يبي تريس هذا يا وردقو، يبي رجال عندهم قضية، مش خونة لأهلهم وعرضهم وقبيلتهم وبلادهم. ها، ذخيرة فل. سبكس.
سنة أنا مقاومة. هاي سيارتهم. ها وقود، ها خزنين وقود، يقول لك يهربوا في الوقود. وقود ليبيا كلها هنا. ها غرياني، الضاز غرياني، خوارج. قادة القنابل. هاي سيارات 676. الحمد لله تم إرجاع السيارات والأسرى. هذه مواقعهم، اللهم لك الحمد.
أسير ثاني مصابة. تبع منو أنت؟ تبع منو؟
منو هذا؟ شو اسمه؟
وردقو. قاومت أنت؟ قاومت لين انصبت ولا؟ شنو اللي ضرباتك؟ دوشكا ضرباتك هو؟ الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله الذي مكننا منكم، الحمد لله.
هاي وردقو تدق في الفول ولا شوف الدخان، ساوي روحهم مطولين. الحمد لله. صل سيوف هم يوم يدين أخيهم بين البيوت. بسم الله. ها؟
التسليح بتاعهم.
التسليح.
السلاح بتاعهم. هذا الدوشكات.
افتح الباب. هذه دوشكاتهم كاملة. أو غنايم الله يبارك. حتى بدالي وكنادر كاملات عندي. ما ناقصك شيء وردقو.
رزقنا. تاخذ منك دور، ياخذ منك معسكر.
درت بوابة ولا؟ راح مستقبلك كامل يا وردقو. ها؟